Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Tana shiga harabar gidansu sai ta fashe da kuka har da kururuwa, kai ka rantse da Allah saƙon mutuwar iyayenta biyu aka kamata. Da gudu 'yan aikin gidan dama iyayenta suka zo don ganin abin da ke faruwa, kasancewar safiya ce daɗi bai fita kasuwa ba. Haka suka ja turus suna kallanta su Safiya 'yan aikin gidan su suka isa inda ta zube tana rusar kuka, suka tado ta sai ta ɗangele hannu da ƙafa wai ba ta iya takawa. Momi kwata ce, wai me faru da ke ne haka Talatu? A'a, jin daɗi mana. A cewar daɗi, a take ta sha jinin jikinta don ta san daɗin bai ɗaukar wargi ga gasa magana tamkar baranje. Momi ce ta kamo ta ita da Safiya suka shiga cikin gida da ita sai lankwashewa take yi. Ina ruwan kwalba wa shari. Wai, wai Allah na, wai, wai Allah na. Kin ga da Allah dakata dakata haka, ba za ki wanko kafa ki zo har gidan nan ba, ki ce za ki min kwakwazo. Ai ba karamar yarinya bace ba ke. In wani abu aka yi miki sai ki buɗe baki ki bayani. Ganin daɗi ma ta sa ta haɗi wani yawu mai ciwo. Kai ma daɗi ai da kaga ina kuka, ka san ba lafiya ba. Kuka ai baya ɗaya daga cikin abin da zan yi ji daɗi a zuciyata. To tsaya, so kike mu cicciɓe ki don ki faɗa mana abin da yake damun ki? Ko sai kin yi bacci kin farka? Wayo ba daɗi dan Allah, ka gaji da shi isa ba za ka tsaya ka ji abin da ya faru ba. Buguna fa har ya karya min hannu da kafa. Ba ka sai ɗin gishi nake yi ba. Kina nufin shi Abdullahi ne ya karya miki hannu da kafa? Shi ne. To ai inda ya laifi kika yayi daidai. Ai mata sai an koya musu ladabi, musamman ma ke. Wai Allah na shiga uku. Dadi baka ƙaunata me na yi maka? In dai akan auren ki ne, tabbas bana ƙaunar ki. In dai ba gaskiya kika shiryo ba. Amma daɗi ai babu adalci a can fa aka da ke ni. Kai kuma na zo nan zaka hana ni kuka daɗi. Kin ga ba kuka zan hana ki ba. Wani dukan ma zan naɗa miki sosai wanda Abdullahi bai miki shi ba. Da sauri ta miƙe ta cikin ɗakin momi ta maido da ƙyaure. A'a, wanda aka karya wa hannu da ƙafa ita ce ta samu zarafin miƙewa. Abin da momi ta faɗa kenan a yanzu yanzun nan. Mancewa kike da wace ce Talatu? Duk yadda aka yi bata shiryo gaskiya ba. Idan ku haka ne za ta gamu da ni. To Allah shi kyauta. A cewar momi, daɗi ya fice war shi kasuwa inda momi ta doko kofarta ta shigo. Ke ma momi na ga alama kin daina ƙaunata ko? Kai ni dai wallahi ban yi dace ba. Shigowar wannan fakirin rayuwa ta babu abin da ya ja mu face tashin hankali da masifa. Kin ga, wai me yake faruwa ne? Momi, kama ni da ice ya dinga jibgata tamkar an aiko shi fa. To me kika yi mishi? A'a, wani dole sai na bar karatu in zauna a gida a runguma hannu saboda tsabar bakin ciki. To ba sai ki bar karatun ba? Ai ba karatun shiga aljanna ba ne ba. In bari momi, na rantse da Allah bai isa ba. Sai dai a fasa auren nan haba momi. Ni ban san abin da karatu na ya tsare muku ba. Shekara ta nawa ina lilo a hanya. Sai yanzu da na kusa haɗa kwalaye na Wani sakare ya kawo muku tarnaƙi? San wallahi ni ba zan yadda ba. Anya ko Talatu kina yin nazari akan rayuwa? Abin da mahaifiyarta ta ce kenan, kun ji uwar kirki. Ina yi mana momi, ai nazarin na yi akan karatuna wanda zai kai ni ga hanyar bullewa, wato in samu aiki. To in ma kina yin nazarin, a banza kike yi. Duk isar mace da ƙasaitarta a ɗakin mijinta ya dace ta yi, ba a boko ba, ko ma in ce a ofis. To momi, yanzu dan Allah fi sabilillahi sauke in zauna a gida a runguma hannu namiji ya raina ni? Idan ina aiki na ai ban isa in jira shi ba. To ni dai zan faɗa miki, ko da ba za ki ji ba, miji ba abin wasa ba ne ba. Babu inda ake auren miji ya ce ga yadda yake so, mace ta ce ba haka take so ba. Ke shaida ce akan yadda nake girmama aurena da mahaifinku. Me yasa ba za ki koyi da ni ɗin ba? Ko kin zaɓi ki je ki abin da kika ga dama, wanda za a ce ni ma shi nake yi, ko a ce a wurina kika gado? Ya mace duk inda take wakiliyar uwarta ce, duk abin da za ta yi mai kyau ko mara kyau, to da mahaifiyarta za a danganta shi. Me yasa za ki zaɓi abin da za a danganta ni da shi mara kyau, a dinga kuma zagi na, alhalin ban ji ba ban gani ba, a matsayinki na ƴata? Yanzu kina nufin kimin adalci kenan Talatu? To Allah shine shaidata, ban ɗora ki a bisa turbar da za a yi Allah wadare da ke ba. Duk wanda ya zage ni da haƙina, to Allah zai saka mani. Da haka ki duk abin da ke so tunda kin rasa mafaɗi, mu kuma za mu zuba miki ido mu bar ki da duniya. Wayyo Allah na, na lalace, na shiga uku momi. Momi, akan Abdullahi kuke tsire mini. Wayyo Allah na, wayyo. Haka momi ta bi ta da ido tana faman rusa ihun kuka. Ikon Allah, Allah shirye ki, ki gyara ɗabi'arki da halayenki. Sai ta fita harkarta. Haka su Safiya suka ta hidimta mata har daɗi ya dawo, inda ya kira Abdullahi, sai dai wayar shi a kashe. Ba dan ya so ba za ta kwanar mashi a gida, bisa tilas ya ƙyale ta. Kwana 2 a jere daɗi yana kiran wayar Abdullahi amma a kashe. Cikin kwana na ukun inna ta diro gidansu Talatu, saboda ta zo gidan ta iska gidan a datse, shi yasa ta garzayo ba dan ta san abin da ke faruwa tsakanin Talatu da Abdullahi ba. Bayan sun gaisa da samomi take tambayar ko Talatu ta zo gida, dan ta je ta iske gidan a datse. Da ta shiga gidan makociyarta Uwani sai ta sami labarin ayyau kwananta 3 Talatu ba ta nan, shi yasa ma ko ta kan Abdullahi bata biyo ba ta yo wannan tsinken. Momi ce ta ce, eh ta zo yau kwananta 3. Amma momi sai a ƙyale ta, ba za a sanar da ni ba? A'a ba haka ba ne ba, abin da yasa ba a sanar da ke ba saboda ba a san abin da ke faruwa a tsakani ba. An kira Abdullahi din? Eh an kira shi, sai dai wayar tashi a kashe take. A'a iskanci kai, in bara iskanci ya za a iya kashe wayarsa? Ai ya san dole za a neme shi. A'a Fatsima, ni fa na san halin Talatu sarai, na san Abdullahi haƙuri yake da ita. Yanzu kuma tunda ta kai shi kwano ya koro ta, sai a yi mishi uzuri, a bari ya zo a ji ta bakin shi kafin a yanke hukunci. Wani uzuri za a yi mishi hajiya? Ya mance da auren Talatu ne ya mishi sadadin farfadowar shi daga sumar talaucin da yayi? Ai na ɗauka Talatu ta zarta cin mutunci a gare shi. A'a na raba ki Fatsima, shi fa namiji a gidan shi sarki ne, dole ko menene a bashi ya hukuncinsa in dai bai taka shari'ar addinin musulunci ba ko kuma al'ada. Kar ki so yin haka. Idan kika yaka ai saki ba Talatu kafa da za ta raina Abdullahi. Samu da rashi ai duk na Allah ne. Ki bar mai gida ya kafa doka a gidan shi, in dai muddin bai sa takura ba, sannan ko bai sa son zuciya ba, sannan ko bai taka addinin musulunci ba ko ma al'ada. Haba. To yanzu hajiya ina Talatin take? Talatu tana ciki. To a kira ta hajiya, ina son dan Allah hajiya a bani Talatin in maida ta ɗakinta. To ai ni ba da wannan hurumin Fatsima, da dai kin iske daɗin ta da sai ku yi magana, amma yanzu ni ba zan ce komai ba. Amma bari a kira Talatun sai ki ci ta bakinta. Safiya ta kira Talatu, Talatu ta fito, ko da ta ga inna sai ta yi maza ta haɗe fuska tana auno wa inna harara tamkar ita ce ta yi mata laifin. Gani, ta faɗa a hasale. A'a, baki iya gaisuwa ba kuma? Momi ta cewa Talatu. A'a hajiya ƙyale ta, ai tana gaida ni, tunda kuma kika ga bata gaida ni ba, ai kin san ba a kyauta mata ba. Sai Talatu ta ɗauke kanta tare da ƙara ɗauke fuska ta kuma mai da ita fuskar shanu ta gaida innar. Sannan kin ji Talatu, ki haƙuri da abin da aka yi miki, na san ba a kyauta miki ba. A yau ba sai gobe ba, sai Abdullahi ya zo ya baki haƙuri, in dai ya yarda ni ce mahaifiyar shi. A'a ba sai ya zo ba, ki bar shi kawai, ni abu ɗaya kawai nake so ki min shine ki karɓo min takarda ta, wallahi na gama auren nan. Ban sa haka ɗanki yake ba, ai da tun farko wallahi da ban yarda na aure shi ba. Banda matsiya ban ga wani arziki a auren shi ba, dan babu abin da ya tsina naman.
Sai bala'i, da aka aure na gama da shi. Tas! Momi ta gaura mata mari. Me ya same ki Talatu? A gabana ke faɗa wa wannan tsohuwar haka? To kin yi ƙarya, na rantse da Allah sai kin koma gidan Abdullahi. Sha sha sha, so kuwa mara mutunci mara tunani. A a a a jiya ai da baki bare ta ba. Ai lallaba ta fa ya kamata ki yi. Akan me za mu lallaba ta? Kenan ita ce mahaifiyar, mu ne ɗiyoyinta. To ba haka nake ba, in dai gaskiya ta fito, ni sai na faɗe ta. Haka zalika kasancewa Talatu ita ɗaya a gare mu, ba zai zamo ita ce za ta jalin zamu ba, bata isa ba wallahi. To ai haƙuri hajiya, ai yaro sai an bi shi a hankali. Haka Talatu ta tashi a guje ta bar wurin tana gunjin kuka. Inna ta miƙe jiki a sanyaye sai ban kwana da Momi suka raba akan yau insha Allahu Abdullahi zai zo ya ɗauki Talatu su koma gida. Da haka dai suka yi sallama ta baro gidan cikin takaicin abin da Abdullahi ya yi wa Talatu. Wai duk abin da Talatun ta yi mata bata ji haushi ba sai abin da Abdullahi ya yi. To Allah ya kyauta, dan ba abin da zan ce, uwa uwa ce, ku dakace.
Kai mai gida, sai faman mun shari kake, ya kamata fa ka tashi.
Kai, ki ƙyale ni mana, in dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma ko ba sana ci ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai mai gida, ai man ɗaɗɗoya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Uwar gida, mai cika ce na jikina SAS.
Aha, kamfanin SAS, kamfani ne da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Mata da man kwali mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zaƙin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same su a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan Doki, gidan Gago, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi ta waɗannan lambobi kamar haka: 07052424638 ko kuma 08026671405, ko kuma a Ɗorayi Ciranci Sanadin Arziki Store, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608 ko 08181410037.
Muna maraba da kyawun kwastomominmu.
Bara kuma na koma haɗaɗɗiyar daular Larabawa in sauka kuma a birnin Dubai in ji yacce za ta kaya. Ku biyo ni matafi.
Kan san ki ni za na noma gona, ba zan yi maimai ba. Dafin san ki har ya shige ni tun safe ban ci komai ba. Wai na barki wannan kalar batu ne da ban yi duba ba. Ina son ki ni gaskiyar batuna, ba zan yi ƙarya ba. Akwai lokaci za a ɗaura aure, ba za na manta ba. Ni da ke cikin duniyar na san ba zan yi kunci ba.
Duk yanda birnin na Dubai ya yi mata daɗi, tarnaƙin da take fuskanta ya hana ta jin daɗi. Al'amarin yana matuƙar ɗaure mata kai, sai yanzu take ganin matuƙar wautarta. Me ya kai ta yin abin da ta yi? Babu ko shakka, bayan gangami da labari har yaushe za ta biyo hamshakin mutum wanda ya ji ƙudan naira da jin daɗi su zo su tare a hotel, kuma wai duk a ce wani abu bai biyo baya ba. Babban abin da ke ɗaure mata kai shine ita da aka zo da ita da nufin ai kasuwanci, gashi yau har kwana 5 amma babu wani bayani. Sai ma tarairaya da kulawa da ake bata tamkar wata aka zo da ita honeymoon. Turƙashi wata miyar sai a makota. A kullum suna bisa hanyar zaga gari da wuraren shaƙatawa. Tana so ta tambaye shi wai yaushe za su soma harkar, amma sai ta samu kanta da nauyin baki. Tana mamakin yadda baya jin ciwon kuɗin shi wurin yi mata hidima. Anya bata tafka kuskure ɗaya tak ba, kuskure kuma mai ban haushi. Kai, magana za ta yi mishi ya maida ta gida. Ta fasa kasuwancin ma, ai bata zo duniya don ta yi kasuwanci ba. Aure shine kima da martabar duk wata ɗiya mace. Ta tuno da mahaifiyarta wata suka rabu, za ta je wurin ƙanwarta Lanto ta zauna a wurinta har a ga abin da Allah zai yi, sai kuma bata je ba. Shin idan inna ta neme ta bata ganta ba, me mahaifiyarta za ta kawo a ranta? Wani irin ruɗani za ta shiga? Kai, bata yi wa innanta adalci ba. Kamata yayi a neme ta wurin anta a kuma ganta, sai gashi ta buge da biyo wani hamshakin mai kuɗi Cikin wani gari, garin ma da ba nasu ba, sai gashi ta tsinci kanta a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai. Saboda daudar duniya da ta'allaka kan kuɗi, wayo Allah ni salbas. Bisa tilas ta zamo abin tuhuma ga kowa, gashi kuma za ta koma abin zargi, kai ita kanta ma bata yadda da kanta ba, domin ko bata san manufar ƙuda a kanta ba. Menene sanadin hakan wai? Ƙaddarar uwar miji mana. Tana tsaka da tunani ya shigo ba tare da ta san ya shigo ba, sai da ya hura mata iskar bakin shi kafin ta yi firgigi ta dawo duniyar nutsuwarta.
Me yake tunani ne haka?
Ya jeho mata wannan tambayar, ta yi ƙarfin halin cewa, ina tunanin ranar da za mu koma gida ne.
Ayya, kadda yake ce min garin nan bai miki daɗi ba. Gashi kuma ga alama yanayinki da jikinki su nuna gamsuwa da garin. Ko ba kya duba madubi ne? Kin yi fari, kin yi ƙiba, kin ƙara yin kyau.
Dam! Gabanta ya buga ta dube shi. In ba garin ne bai gamshe ni ba. Ka san ina da iyaye da kuma 'ya'ya, su nake kewa wallahi, kuma abin yana damuna matuƙa.
Ayya, eh kina da gaskiya, amma me zai hana ki kira su ki ji muryarsu don ki rage kewarsu?
Wallahi kaga na baro wayar a gidan Anti Kwalba.
To ga tawa wayar, sai ki kira su ko?
Ai ban riƙe lambar ba.
To ki haƙuri har mu koma gida. Ai ni ba zan so tun yanzu garin ya fita a ranki ba.
Da yake gwani ne wurin iya bi da mace ta hanyar kalamai da nuna kulawa, sai ta saki jiki da shi sosai tana dariya. Haka ko ya dube ta da cewa,
A Sadiya, ba ni labari mana.
Wani labari kuma?
Labarin ƙuruciyarki mana da masoyanki, don na san dai 'yan maza sun gwaru sosai a kanki.
Sai ta ɗanyi murmushi saboda ya tuno mata da farin cikinta Abdullahi da irin gwamnatin da ya ture ta mutane da dama, wanda har yanzu har kuma gobe da jibi kai har abada ma Abdullahi ba shi da kishiya a zuciyarta.
Kin yi shiru baki ce komai ba.
To labari ne da tsawo, shi yasa na rasa mata inda zan faro.
To ki bani mana a taƙaice, ai zan gamsu.
To abu ɗaya dai da zan ce maka shine kawai namiji ɗaya Allah ya sa muka baiwa zuciyoyinmu har muke jin in ba mutuwa ba babu abin da zai raba mu, sai gashi kaddara ta raba mu.
Ayya, amma baki zaton da akwai wanda zai maye miki gurbin shi ba, ko ma sama da shi?
Kai, zai yi wahala gaskiya, ko da akwai shi bana jin zai yi nasarar samun zuciyata kamar shi. A taƙaice ma zuciyata da na kulle ta sai na damƙa mishi mukullin, ka kenan shine kaɗai ke da damar buɗewa da kuma rufewa. Daka abu ne mai matuƙar wahala, zai kuma zamo mai wuyar gaske, don ina ji tamkar saboda juna muka zo duniyan nan. Ne zaka ina ji a jikina yana can yana nema na. Haka ne kuma jikina na bani za mu sake zama tare da juna. Bana zaton ko masoyan duniya da aka ba da labarinsu, wato Laila da Majnun har ma da Romeo and Juliet, sun yi sadaukarwa irin tamu. Ba za su so juna kamar mu ba, ba za su yarda da juna irin mu ba. Alƙawari ne irin na muradin rai. Sauke zuciya ƙuda yayi kana ya ce,
A lallai na janjana muku, amma kuma bari in sanar da ke wani abu wanda baki sani ba. Me yiwuwa kuma ki hassaso shi a duk yadda kika fasalto min yadda kuke son juna ke da mijinki. Sai na ga ko kusa ko alama idan za a haɗe son ku da ƙaunar ku gaba ɗaya, to ko kamo kafar wacce nake miki ba ai ba. Bari in buɗe miki abin da yake a rufe, tunda Ubangiji ya halicce ni a duniya ban taɓa ganin wani abu da aka jarabce ni da so da ƙauna irin ki ba.
Dam da kuma ras gabanta ya faɗi. Dama ta san za a yi haka, sai dai ko kusa ko alama bai ma bi ta kan idanuwanta ba, bare ya bi ta zuciyarta. Babu yadda za a yi hakan, ba za ma haɗa ba. Abdullahi ba shi da kishiya a gare ta mai sauraro, bare zuciyarta.
Ina son ki Sadiya, ba zan kuma taɓa son wani mahaluki a duniyan nan ba irin yadda nake son ki. Ke ba ni ma zaton da akwai wani abu da za a yi wa kwatankwacin son da nake miki. Hakan ya sa ni alwashin samun ki ta kowace siga, ta kowace kuma hanya. Da haka na yi alƙawarin mallaka miki duk abin da ke so, komai girman shi, komai tsananin shi. In dai za ki karɓo wancan mabuɗin da kika bawa wancan tsohon mijin naki ki bani.
Zai yi wahala hakan ta yiwu, ba ma zai yiwu ba. Ko da a ce ka samu muhalli a zuciyata, to ba za ka samu wurin zama ba. Kai ko da a ce ka samu wurin zama, to zai zamo tamkar babu. Ko da Ubangiji bai kaddari za mu sake zama ba, to zan rayu ne tamkar miyar da babu gishiri ko shayin da babu sukari, tamkar wani abin kaiwa baka da ba shi da ɗanɗano da duk wani abu mai mahimmanci a rayuwa, to mun zarta shi. Ko da a ce zan iya rufe ido in auri wani namijin bayan shi, to gangar jiki kurum zan aura,
Amma zuciyata tana wurin mai ita, da haka haƙuri kurum zan baka, Allah ya baka wacce tafi ni. Haba haba haba, ba na zaton zan samu kamar ki bare wacce tafi ki, sai dai zan so in san yadda aka yi duk da sannan da kuke wa juna amma mijin naki ya iya rabuwa da ke. Shin ya gama son ki ne ko me kika yi mishi da har ya rabu da ke?
Ko ɗaya bai daina sona ba, hasali ma dole ce ta sa ya rabu da ni, ba don yayi niyya ba, ƙaddara ce da ba ta wuce kan kowa. Ina ji a jikina za mu koma duk daren daɗewa.
To wai tsaya, ni kuma yaya zaki da ni?
Sai suka zuba juna ido kafin ta ɗauke nata idan. Babu yadda zan yi da kai, ya wuce in baka haƙuri?
Ba zan yi haƙuri da ke ba, kin san na faɗa miki ba a taɓa jarabta ta da son wani abu tamkar ki ba. Tun ranar da na soma sa idona a kanki duk lamurana suka sauya, komai ya kwance mu, babu abin da nake dubawa face ke kaɗai. Ina nuna kulawa da riritawa, ban da zaɓi, duk abin da kika zaɓa shine zaɓina.
Ban fahimce ka ba. Ta faɗa a razane ya ce,
Ha ha, na san kin gane abin da nake nufi, amma bara in baki abin a buɗe kamar yadda kike kallon shi a rufe. A yanzu mutanen da suka san kansu, suka san abin da rayuwa take, suka san ƙaunar da ake musu da kulawa, ba wai sai da igiyar aure ba ake iya samun wannan son. Amma ni duk wanda ke da hankali da tunani zai iya ɗauka. Bi ma'ana duk abin da yake ganin yin shi shine ya fita, kawai sai mu shine daidai. Idan zaki aure ni a shirye ma nake, sai mu fara bi ta hanyar aure, ko ba haka ba? Ki gane mana. Idan ko zaki nuna min so da kulawa, ba ma sai mun yi aure ba, saboda kin ce zuciyarki a kulle take. So na shirya dama, ni ban damu da sai an saka ni a zuciya ba. Kawai ke ɗin da nake so ki gane mana, so nake kawai in sami ki ta koyaya ne.
Sai ta dafa ƙirji tare da zaro ido domin ta gama fahimtar shi ciki da bai. Ni? Allah ya tsare ni da abin da kake magana a kai, ni dai in aikata alfasha gara in mutu tun lokaci na bai yi ba. Allah ya sutura buƙui, in ji kishiyar mai doro.
Ha ba ki fahimce ni mana Sadiya, na yadda ba za ki aure ni ba. Ina so ki yadda da ni in samu abin da nake so a tare da ke. Zan baki duk abin da yake so komai girman shi. Raina ne kaɗai ba zan iya baki ba. Ko shi ma dai idan na ga zan iya rabauta da shi sai kawai in baki. Da haka maganar kasuwanci ma da muka zo nan Dubai don mu yi shi, wallahi ba ita ta kama ba. Na zo ne kawai mu shantake ni da ke, matuƙar za ki yadda da buƙatata.
Gabanta ne ya mummunar harbawa, kai canta da kunnuwanta suka jiyo mata ƙazaman kalamai irin wannan. Kai canta, kai can, kai canta. Idan ta ya rufe har ta kasa hassaso abin da zai je ya dawo a tsakaninta da Alhaji Ƙuda. Har muddin da raina wallahi ba zan iya abin da kake son mu yi ba. Kar Allah ya bani ikon yin wannan kwamacalar a rayuwata. Na gode ƙwarai da gaske da taimakon da kai a gare ni, amma ka sani na haƙura da wannan kasuwancin. Ban san haka ba ne ba, wallahi da ba zan biyo ka ba, da dai in yi karuwanci gara in yi bara in ciyar da kaina. Da haka ina roƙonka dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ni inda ka ɗauko ni.
Sadiya kenan, kar dai ki ce ba za ki duba buƙatata ba. Ban taɓa neman wani abu a rayuwata na rasa ba. Gara ki zo ki agaji kanki kafin ki zo kina da kin sani. Kin samu duk abin da yake so in dai a wajena ne. Ina gama na riga na sami kina gama.
Baka same ni ba, ba za kuma ka same ni ba har abada. Da haka a yau zan bar garin nan ko ƙasar, sai na koma ƙasata ta gado Najeriya. Da sauri ta tashi ta soma haɗa kayanta. Wai tafiya ta tashi, turƙashi wata miyar sai a makota. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.